Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 22. A bayan a kori kuran nan inda wasu samari biyu ke riƙe da sani aka sanya katakon. Mutane biyu na dafe da shi ta gaba da baya. A lokacin duhun magariba ya fara lulluɓe gari. Kuma cikin jagorancin Hamza wanda ya koma cikin tasa motar fitu-fitu da ƙura hayaƙi da kuma jinin da ya ɓata kayansa suka luluƙa gari mafi kusa daga nan, wato Kiyari. Daidai lokacin da aka sallame sallar magariba, Anti Zainab da Jamila suka ƙarasa can ƙarshen masarautar Kiyari, cikin wani tsohon fili inda a baya aka yi bargar sarki mai rasuwa, kafin daga baya aka canfa wajen da cewar dawakai na mutuwa, don haka sai aka canza bargar. A cikin kwakwalwar Jamila ta tuno da maganganun da suka yi a hanya kafin shigowarsu. Ina mamakin yadda har yanzu ko cigiya ba mu ji daga wajen Fulani ba. Anti Zainab, daga gani fa wannan asirin ba ƙaramin abu ba ne. Yo Jamila, ai wani abin ya fi ƙarfin a yi cigiyarsa da baki. To me za su ce? Su ce suna neman asirin da suka yi da niyyar cutar da Jidda ko kuma shi ma ɗakin? Na tabbata dai akwai abin da suke shiryawa. Shi yasa gara mu kawo ƙarshen komai tun kafin lokaci ya canza da wannan damar. Ba su taho da torchlight ba, da haka cikin dishi-dishin hasken farin watan da ke wajen Anti Zainab ta buɗe baƙalle da biba ɗin da ke hannunta. Ta fito da asirin nan. Yana nan har yanzu a cikin tasa leda da ke daskare da jinin da ke fitar da wani irin sanyi, wanda ke ratsa fata da ɓargo da zarar mutum ya taɓa shi. Jamila ta buɗe galan ɗin kalanzir ɗin da ke hannunta ta zazzage a kai, yayin da Anti Zainab ta sunkuya ta ƙyasta a shanar hannunta. A lokaci guda wata irin wuta ta kama mai tartsatsi, duk da cewa jinin da ke ciki kamar ruwa yake. Hasken wutar ya haske fiye da rabin filin wajen, yayin da ƙarar tartsatsinta ke cika wajen. Babu wanda ya magana a cikinsu. Kallon wutar kawai suke, kowa da irin abin da yake sakawa a ransa, don zuciyoyinsu babu daɗi sam. A cikin kan Jamila tunanin halin da ‘yar uwarta ke ciki take kawai. Wani tunani da tun bayan faruwar al'amarin da shi take kwana take tashi a cikin kanta. Zuciyarta ta kasa nutsuwa tun daga ranar da Madaki ya zo ya tafi da Jidda. Ta riga ta san ƙiyayya da ke tsakanin Fulani da Madaki. Kuma ta san ba lalle ne da wuri ya fahimci cewa Jidda ta taka sahun ɓarawo ba ne, ba ta da laifi a rayuwarsa. Yallin wuta ya haska a idanunta a lokacin da zuciyarta ke fatan Allah ya sa da Jidda ba a cikin matsala take ba. Abin da bata sani ba shine fatanta ya bambanta da ƙaddarar da Ubangiji ya halatta a wannan daren. Lagos. Wai MD, sauro ka bari ya cije ta ne ko me? Mubarak ya tambaya ta cikin wayar da yake. MD ya ja tsaki kafin ya amsa. Ya zan yi in sani? Ni dai kawai na gabata da lafiya ne nake tunanin zazzaɓi ne. Daga can ɓangaren Mubarak ya iya ƙoƙarinsa wajen danne dariyar da ke yawo a leɓensa, amma sai da ta fito cikin wani sauti a hankali. Hakan ya sa madakin ya ɗan haɗe girarsa a lokacin da yake zaune akan ɗaya daga cikin kujerun waiting area na wani private asibiti. Me ya same ka? Mubarak ya girgiza kai kamar yana kallonsa, yayin da ya sha kwanar wani runabout a cikin motarsa. Babu komai, I'm just amazed, that is all. Saboda ba za ka san yadda na shafa rabin rayuwata ina fatan zuwan irin wannan ranar ba. Gani nake kamar an buɗe min mafarkina ne a zahiri. It's unbelievable. Wai yau ni da kai muke wata magana da ba ta aiki ba. And above all, maganar mace. Madaki ya cije leɓensa, zuciyarsa fal da takaici. Allah ya sani sai da ya yaƙi da zuciyarsa kusan sau 1000 kafin ya ɗauki kiran Mubarak ɗin. Dan sai a yanzu sannan ya zaɓi ya kira shi ya ji dalilin da bai shigo ofis ba. Kuma har ya ɗauka bai so gaya masa inda yake ba, sai dai wani yaro daga can famasi ya ƙwalla ƙara alamun ana masa allura. Sannan a dole bayan ya tambaya ya sanar da shi cewa yana asibiti ne, amma ba kansa ya kawo ba. Yanzu tana ina? Mubarak ɗin ya sake tambaya jin yayi shiru alamun ba zai ce komai ba. Tana ciki ta shiga ganin likita. You should have been there with her. Haba mana MD, ya za ka ɓata lamarin? Inda za a lissafa, tabbas Madaki ya sani cewa Mubarak zai ɗauki kaso fiye da 80 na alhakin halin da yake jin kansa a ciki. Dan kalamansa zuciyarsa ke ɗauka tana biyawa har take hangen wani abu da shi ɗin baya ganin yiwuwarsa. Saboda tun daga daren da ya rungume yarinyar nan zuciyarsa ta ƙara damalmalewa game da tunaninta. Yake jin kamar akwai wani abu a tattare da ita wanda Allah ya sani shi baya son buɗewa, balle ma har ya fahimce shi. Dan ya yarda cewa ko ya fahimta ɗin baya jin zai iya karɓarsa a cikin rayuwarsa. Sai dai ma ya ƙara ɓata al'amuransa kawai. Shi yasa a ɗazu da ya riƙa jin wani abu na yawo a kansa bayan ya janye hannayensa daga fuskarta, bai yi wata wata ba ya ɗauki mukullin motarsa ya fice daga gidan. Ya ji cewa watakila yana buƙatar wata iska daban, saɓanin ta ofis da kuma ta gidan da ya saba shaƙa.
Wataƙila yana buƙatar wata tacacciyar iskar da za ta kakkaɓe masa dukkanin tunaninsa, ya yi refreshing wa sababbin abubuwa, ya daina hangen abin da zai zo ya zama masa ƙalubale. Kuma bai zame ko ina ba sai Lekki Conservational Area, wajen da yakan je a duk sanda abubuwa suka nemi cakuɗewa tunaninsa. Ya biya kuɗi ya shiga, ya sami benci kawai ya yi zamansa. Kusan awa guda yana shaƙar sassanyen iska bishiyun wajen ba tare da ya bari kowane irin tunani ya ɗarsu a ransa ba. Ya ji shi ya zama free, kamar ba shi da kowace damuwa a ransa. Kamar ba shi ne mai tilin ayyukan da ke kan teburin ofishinsa ba. Kamar ba shi ne a cikin ƙullin Fulani da sharrinta ba. Free, kamar shi ma daidai yake da cikar kowane ɗan adam mai daraja a duniya. Free, kamar ba shi da wani babban gibi da ba zai taɓa cikewa ba har abada a rayuwarsa. Kuma kamar duk lokutan da yake zuwa wajen don kore damuwarsa, sai ya ɗauko hoto guda ɗaya wanda yake ganin duk duniya ba shi da kama a wajensa, ya manna a cikin idonsa. Hoton wani dattijo a lokacin da ƙafafuwansa suka kumbura, lokacin da yake wani irin tari wanda yake fitowa tare da fallatsowar jini. A wajen ya sallar la'asar sannan ya taho, ya juyo ya dawo gida yana mai jin sauƙin nauyin da ya fita da shi a ransa. Sai dai daga lokacin da ya shiga gidan ya sake haɗa ido da Jidda, waɗannan idanuwan da suka canza daga yadda ya san su, sai kuma ya sake dawo masa sabo. Ya fahimci cewa abubuwa sun canza a rayuwarsa, kuma ba lallai ne su dawo kamar da ba. Abin da ya ji yana yawo a kansa kafin fitarsa ya sake dawowa da wani irin ƙarfi kamar iskar da ke hurawa a Sahara. Ya kasa gane wai har yaushe zuciyarsa ta yarda da ita ne da zai damu haka dan ba ta da lafiya. Daga ƙarshe sai kawai ya alakanta hakan da watakila dan bai taɓa samun wani makusancin da ke ƙarƙashin kulawarsa ba ne. Wataƙila dan bai taɓa renon wani a ƙarƙashinsa ba ne. Wani asibiti ne? Muryar Mubarak ta janyo shi daga dogon tunanin da ya riga ya faɗa, har a lokacin da alamun murmushi a muryarsa. Voila. Ya furta suna a hankali yana ƙoƙarin kakkaɓe sauran abin da ke ransa. Ok, to Allah ya sawaƙe. Amma na fara tunanin watakila lokacin da za ta san mu ya kusa kenan. Kamar yaya? Madaki ya tambaya a taƙaice. Sai dai kafin Mubarak ɗin ya amsa idonsa ya hangi Jidda ta fito daga ofis ɗin likitan. A lokaci guda kuma focus ɗinsa ya janye koma kanta. Tana sanye da ɗaya daga cikin dogayen rigunan da ya siyo mata. Peach kala mai adon baƙi, ta yafa baƙin mayafin riga a kanta. ‘Yar ƙarama da ita, amma ta haska wajen. Dan idanunsa ba sa ganin kowa sai ita ɗin da ke tsaye da alamun nemansa take. Sai dai kamar ɗan ƙaramin mayafin ya yi kaɗan akan rigar. Me yasa bai kalle ta sosai ba kafin su fito? Yanzu za ka shiga kenan tunda ta fito. Cewar wani saurayi a gefensa yana magana da abokinsa. Sai kawai ya juya ya kalle su. Magana suke, amma idansu gaba ɗaya na kanta ne. Ita suke kallo babu ko ƙifta duk da basu ƙara cewa komai ba bayan hakan. A lokaci guda ya katse kiran tare da yi wa Mubarak sallama, sannan ya miƙe tsaye. Ai kuwa ta hango shi, idanunta suka shiga nasa. Sun yi wani iri har yanzu. Allah ya sa likitan bata ce ciwon mai yawa ba ne. A ɓangaren Mubarak a cikin motarsa ya yi dariya kawai yana ƙoƙarin shan kwanar da za ta kai shi gidansa. Sai kuma ya ɗaga kansa ya kalli sama. Akwai hadari wanda ke nuna cewar za a iya yin ruwa a yau, wataƙila ma har da ƙanƙara. Dan ganin yake kamar hakan ne kaɗai zai tabbatar masa da cewar madakin da ya sani ne ya waya da shi ba wani daban ba. Ya ci gaba da tuƙinsa ba tare da ya dami ya wasarwa da ke zaune a gefen kujerarsa bayanin komai ba. Dawowarsu kenan daga fafutukan nema mata admission ɗin da suka fita tun bayan dawowarsa daga aiki. Sau da yawa sanadin ƙaddara kan fara ne da wasu 'yan ƙananan abubuwa da wucewar sakani kawai za ta iya jirkita su. Sai dai Ubangiji bai halicci rashin sani a banza ba, sai don kowace ƙaddara ta wanzu kamar yadda aka tsara mata. Da a ce idanun Mubarak sun ankara da abin da Salwa ke rubuta a cikin wayarta a wannan lokacin, da tabbas wasu abubuwan ba su faru ba. Ba zan iya jira sai gobe ba Naja. I need the operation now. Ba sa gida. Voila Hospital, near Gyari Park. Suna can. Naja ba na son a canza komai. Ki gaya musu kawai. Ki sake tura musu hotonsa. Duk yarinyar da suka gan shi tare da ita ita ce. Yallaɓai za a mata test ɗin malaria ne. Cewar wata ma'aikaciya da ke tsaye a cikin lab ɗin ta kallon Madaki. Fuskar ta ɗauke da ɗan murmushi, don tun shigowarsa daga ita har sauran ma'aikatan wajen waɗanda mafiya yawancinsu mata ne suka jiyo da attention ɗinsu wajensa. Kowace a cikinsa kallonsa kawai take tana ɗan aikinta a fakaice. Wani abu da inda sabo Madaki ya saba da shi. Shi yasa a koyaushe bai fiye son zuwa wajen da zai tadda mata ba. Ok, a nan za a yi? Muryarsa ta tambaya cikin aman da ko baka kalle shi ba za ka shaida wani irin class da ƙasaitar da ke ɗauke da shi. Zuciyar ma'aikaciyar nan ta shiga narkewa kafin ta lalubo ta muryar da kyar. Ta ce, eh, amma za a biya kuɗin ne a ofis ɗin kan Gaba. Zan ma iya zuwa in biya maka, sai kawai a yi mata. Ta ƙarasa tana ƙara ƙawata fuskarta da murmushi haɗe da ƙifta idanu. Sai kawai Madaki ya miƙa hannunsa ya zare takarda daga cikin hannun nata, sannan ya ce, "Karki damu, zan je in biya." Sannan ya juya bayansa inda Jidda ke tsaye kamar za ta manne da jikinsa. Tunda ya ce da ita lab za su je, take bin sa ƙafa da ƙafa kamar mai jin tsoron wani abu. Bata dai ce komai ba, amma shi ya hango abin da yake tunani tsoro ne a idanunta, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bashi ba. Yarinya is so complicated. Har yanzu ya kasa gane al'amarinta. Dan a ganinsa kamar ita da za ta iya shaƙe ƙatuwar inyamura a gas ɗin nan ta yi mata kashedi. Me yasa za ta ji tsoron wani abu allura? "Ki zauna, bari na dawo." Ya faɗa kuma ba tare da ya jira abin da za ta ce ba, ya gaba ya fita daga lab ɗin. Jidda ta bi shi da kallo. Tsoronta ɗaya kar a ce allura za a mata babu gaira babu dalili. Dan ita a yanzu jinta take garau. Dan fitowar da suka yi ta ga titi da mutane kowa na harkokinsa, sai ta kore wannan nauyin da damuwar da ke cikin zuciyarta. Har ta ji magara da Allah ya sa ta yadda ta biyo shi ɗin lokacin da ya dawo bayan la'asar. Ya lalubo ta a ɗaki tana jinya zuciyarta, ya ce ta shirya za su je asibiti. "Kin ga, na ce wannan yayanki ne?" Muryar ma'aikaciyar nan ta tambaya daga can gefenta. Sai ta jiyo ta kalle ta. Murmushi take har yanzu tana fara'ar da bata gama ma'anarta ba. Daga bayanta sauran ma'aikatan kuma sun zubo mata idanu alamun su ma amsar ta suke jira. Wani irin abu ya tunnuƙe zuciyarta a take. Idan wanta ne, me za a yi? Za su karɓi nambarsa ne dukansu su kai kansu gare shi ko me? Sai ta gyara tsayuwarta sannan ta girgiza kanta. "A'a, babana ne." "Babanki?" Cewar wata daga baya cikin tsananin mamaki irin wanda ke haska a fuskar sauran. "Amma kamar bai haife ki ba. Shekarunki nawa ke?" "Shekara 10 ya bani." "Kamar yaya? Yana shekara 10 ya haife ki?" Ta farkon ta sake tambaya. Kafin ta bada amsa, wata da ta ɗan manyanta daga cikinsu ta ce, "Ke karfa ki mana rashin kunya, babu sa'anki a nan." Jidda bata ji koɗar ba, daga inda take hangenta ta ce, "Ai babu zancen rashin kunya a nan. Idan ma akwai, to kuwa babban ne yadda girmansa har yaro ya samu damar takawa. Daga kun tambaye ni na baku amsa, sai ki kira hakan da rashin kunya?" So take su ci gaba da tanka mata, in ya so ko faɗan ne a yi. Wataƙila ma ta samu ta zazzage abin da take ji a ranta. Amma shigowar Madaki ta katse komai. Dan takunsa kaɗai ta ji daga bayanta ta gane shi ɗin ne, don ma kafin sauran ma'aikatansa ankara. Da haka ta juya da sauri sanda ya ƙaraso gabanta. Sai da ya miƙa wa nurse ɗin nan takardun hannunsa kafin ya kalle ta. A hankali cikin wannan tattausar muryar tasa ya ce, "Test za a miki na jini, maybe malaria ke damunki." Idanunta yake kallo, yana so ya tabbatar da zarginsa na ɗazu cewar tsoron allura take. Kuma bai yi wani nazari ba, magana ta tabbatar masa da hakan. "Wallahi fa na warke, babu abin da ya same ni. Na gaya maka bana jin daɗi ne kawai, kuma ya daina." Tsakaninta da Allah ta yi magana alamun da gaske ba ta son a huda jikin nata. Amma yadda murya take fita ya ji shi ne kamar wani maganaɗisa a cikin kansa. Dan tun a lokacin da yake tsaka da zarginta yake jin kamar akwai wani abu daban a cikin muryar tata. Balle kuma a yanzu da zuciyar tasa ke tsere wajen kokwanton abubuwa da yawa game da ita. Sai kawai ya kamo hannunta ɗaya, ya shiga nannaɗe dogon hannun riga. Abin da ya kashe bakin Jidda kenan, ta ji duk wata magana da ke bakinta ta dunƙule waje guda. Duk wani tunani mai kyau a ranta ya wargaje tare da bugun zuciyarta. Sannan wani abu kamar kasala ya saukar mata yana wucewa har cikin yatsunta. Me yasa ne Ubangiji yake bashi wannan tasirin a kanta? Tuno inda suke da amsar da ta gama gaya ma'aikatan na yasa ta yi ƙoƙarin janye hannunta, amma sai ya sa ɗaya hannun nasa ya damƙe shi a hankali. "Na gaya miki it's my time to look after you. Sanda kika bani magani na ce miki ba zan sha ba?" Yi amfani da irin wannan sautin wajen yin maganar yadda ita kaɗai ce za ta ji. Fuskar dab da tata, kuma ta tabbata yana iya jin ɗumin numfashinta da ke fita a tsorace wanda ya haɗe wuri guda da nasa. Amma duk da haka tsoron shiga allurar nan bai bar ƙasar ranta ba, don wani abu ne da bata san yaushe rabanta da shi ba. Mada kina sane da abin da yake, kuma bai manta cewa da idanun ma'aikatan nan a kansu ba. Da haka sai da ya ƙara naɗa hannun rigar na har saman gwiwarta, kuma ya tabbatar ba za ta ce komai ba. Sannan ya juyo ya kalli ma'aikaciyar nan wadda ta shirya tsaye da allura da kuma wata 'yar siririyar roba a hannunta. Fuskar nan tata a haɗe ba kamar ɗazu ba. Ta ƙaraso ta jawo hannun Jidda tana ƙoƙarin ɗaura robar. Hakan ya sa Jidda ta juyar da kanta gefe ɗaya ba tare da ta ce komai ɗin ba, amma sai hannunta ɗaya ya fara rawa a gefe. Wanda hakan bai yi nisa ba ta ji Madaki ya sa ɗaya hannun nasa ya riƙo shi cikin yatsunsa. Wani abu da ya sa duk dauriyarta sai da ta ja numfashi a hankali cikin ƙirjinta. Madaki ya ji hakan, kamar yadda ya ji a ɗazuma da ya riƙe fuskarta. Me take ji ne idan ya riƙe ta? Zai so a ce ya samu wannan ansa, don shi baya iya fassara abin da yake ji.
Sai dai kawai ya nutse cikin tunaninsa da zarar ya janye daga gare ta. Sai ta dunƙule hannunta tukunna, cewar matan nan tana kallon su. Sai kawai ya sake sa ɗaya hannunsa ya kamo hannunta da aka ɗaura roba, ya naɗe yatsunta sannan ya dunƙule su a cikin tafinsa. Yayi? Ta gyaɗa kanta ba tare da ta ce komai ba. A cikin ranta tana hango yadda za su shafe satin a lab ɗin suna hirar wannan rashin ta idon da ke faruwa a gabansu. Don ko ƙananan yara ai ba a musu wannan lallaɓawar. Sauran abokan aikin nata ma kallonsu suke da mamakin da ke fallasawa a idanunsu, yayin da wasu ke dariya ƙasa-ƙasa, wasu kuma zuciya fal da haushin da ba su san dalilinsa ba. Allurar na shiga jikinta Madaki ya ji sanda ta sake jan wani numfashin, haɗe da ɗage ƙafafuwanta sama alamun zafin da ya ratsa kanta. Aka fara zuƙar jinin, kuma har lokacin bata bar juya kanta kowane ɓangare ba. Sai ya ji wani abu kamar tausayinta ya shiga ratsa zuciyarsa. Ya tirsasa ta akan abin da bata so ba, kuma bata yi masa musu ba. Sai kawai ya lalubi saitin kunnenta guda ɗaya ya shiga raɗa mata harafan shh shh, da fatan hakan ya ɗan ɗauke hankalinta daga kan zafin. Ba shiri Jidda ta dunƙule yatsun ƙafarta sakamakon yadda siriri ya iska bakin nasa ke shiga kunnenta. Numfashinta ya ɗauke sannan ya dawo a lokaci guda. Ta ji ta manta ma da zafin allura. Abin da ta sani kawai shine duk jinin da ake ɗiba a lokacin, to tabbas ya fi ruwan zafi tafasa. Dan ƙarfin abin da ke shigarta tana jin sa ne kamar ƙarfin wutar transformer, ba ma wai na lantarki ba. So take ta ce ya daina kamar ɗazu. Ta gaya masa cewa wannan abin da yake shine ciwon ta, ba wai wani abin daban ba. Amma bugun zuciyarta da ya cika kunnenta ya hana ta koda motsin kirki, balle har ta iya furta wata magana. An gama. Bayan wani lokaci muryar ma'aikaciyar ta yi nasarar jawo hankulan dukkaninsu ba tare da sun lura cewar ta cire allurar ba, har ma ta matsa gefe. Kallonsa kawai take tana tunani a ranta cewar abin da ya rage shine kawai su siyo kayan decoration, su kafe harafan "Book for Honeymoon" a ƙofar lab ɗin ko ma a asibitin baki ɗaya. Don gani take abin da ya rage hakan kaɗan ne. Wannan tunaninta ne kawai, wani hasashe da take yi a cikin ɗan guntun kishin da take ji a ƙasar ranta. Sai dai abin da bata sani ba shine wasu ƙaddarorin na faruwa ne kamar yadda bawa ya hango su. Kusan minti 30 sannan result ɗin test ɗin ya samu, wanda kafin nan Madaki ya je ya sallar magariba, kuma ya amsa waya fiye da 10 ta ma'aikatansa da sai a yanzu da ya kunna ɗaya wayar tasa suke jajensa. Jidda na zaune a wajen visiting area tana kurɓan ƙaton yogurt ɗin da ya sa wani mai shara a wajen ya siyo mata. Kallonsa kawai take daga can wata barandar da ya fita yana wayar. A cikin kanta tana mamakin tsananin riƙon aiki irin nasa. A tunaninta ɗazu da ya fita ofis ɗin ya je ya dawo. Amma kuma duk da haka a ce har yanzu ayyukan ba su ƙare ba. Sai kuma ta ɗauke kanta daga barin kallonsa, sannan ta murza duka tafukan hannayenta a jikin robar yogurt ɗin. Sanyin da ke jiki ya ratsa fatarta, amma duk da haka bai kore ɗumin hannayensa da take ji har yanzu ba. Wani ɗumi mai kama da zafi da kuma zugi da ke harbawa har cikin kanta. Gani take kamar abin da ya faru a lab ɗin nan bai faru ba, dan shi gashi har ma ya manta ya shiga sabgoginsa. Ta sunkuya da kanta a hankali tana tunanin idan ma wani abu yake shirya a kanta da wannan hanyar da ya bullo da ita, to tabbas tana hango masa nasara. Dan Allah ya sani a yanzu ba ta tsarawa kanta wata mafita. Daga ya riƙe ta bata da abin da take iya taɓukawa sai yadda ƙwaƙwalwarta ke juyawa da tasirin haka. Bai ƙara ce mata komai ba har suka karɓi result ɗin suka ƙara komawa wajen likitan. Wannan karan ya bi ta ciki kamar yadda suka je lab ɗin tare. Likitan ta ce ba wani ƙwaƙƙwaran abu ke damunta ba. Malaria ce kawai 'yar kaɗan, ita ma ba ta yi wani tasiri ba. Saboda haka ta rubuta mata 'yan magunguna kawai suka fito. Ran Jidda fes da tunanin watakila zai rufa mata asiri yanzu ya daina damun kansa da taɓa ta. Rayuwar ta dawo kamar yadda suka faro ta a farko. Yadda duk ranar da ya gama bincikensa a kanta zai iya sallama ta ta koma gida. Tunaninta ne kaɗai hakan, amma sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Me ya same ta ne? Yaushe ta fara tunanin cewar ba za a waye gari ranar da zai kore ta ba? Dan kawai ya riƙe fuskarta a ɗazu? Ko dan ya riƙe hannunta yanzu an mata allura? Saboda ba za mu a lissafa da lokacin da ya rungume ta ba. Wani abu ne da ya ba a hayyacinsa ba, kuma ta tabbata bayan ya farka ya yi da na sanin haka. To me yasa zuciyarta za ta fara tunanin wani abu don ta ce zai kore ta? Wataƙila saboda kicin ɗin nan ne. Ta ba kanta amsa, kuma babu wani musu ta yadda da haka. Tabbas za ta yi kewar kicin ɗin nan sosai. A daidai lokacin Madaki ya fito daga wajen siyan magungunan da ya shiga, da hannu ya mata alamar ta taho, da haka ta miƙe tare da roba yogurt ɗinta da bata shanye ba ta bi bayansa, suka nufi hanyar fita daga ginin asibitin. Kowa da abin da yake tunani a ransa. Sai dai duk yadda tunanin kowannensu ya kai ga yin zurfi, babu wanda ya hango faruwar ƙaddara da ke jiransa a wannan daren, balle har su ƙiyasta lokacinta. Tofa, wannan ƙaddarori na Madaki da Jidda akwai su da yawa. Abokan hira, Wace irin ƙaddara kuke tunanin tana tunkararsa a wannan lokacin da ba su ƙiyasta shi ba? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.